أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تتجافي جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كسنا بالمختار من كل مختار وكفانا باختياره كل اختيار، والصلاة والسلام على هذا النبراس أفضل نبي ورسول بلا تردد وبلا وسواس، وعلى آله وصحابته القادة والأخيار. وبعد، أول واجب لنا تصحيح إيماننا بالله الذي له ملك السماوات والأرض، لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولا شريكا ولا ظهيرا ولا وزيرا. تعالى الله عن ذلك علوا كبيرا. وهو وحده الإله في السماء والإله في الأرض، وهو المعطي المانع المعز المذل الكاتب الرافع الحي القيوم القادر المريد المتفرد بالقدم والبقاء والعلم والسمع والبصر والكلام، والأول والآخر والظاهر والباطن، القريب أقرب إلى كلنا من حبل الوريد، فعال لما يريد، لا يحويه زمان ولا مكان، هو بكل شيء محيط، وهو بكل شيء لا تدرك الأبصار وهو يدرك الأبصار، هو اللطيف الخبير، ليس كمثله شيء. هو الله، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدوني. فإن الإيمان قول باللسان وتصديق بالجنان وعمل بالأركان، يزيد وينقص. فمن علامات الإيمان أن تحب لأخيك كما تحب لنفسك، وحب في الله وبغض في الله. ومن أحب الله حقا أحب عبده وحبيبه. وينبغي إمساك اللسان على قدر الطاقة، فإنه قليل الجرم كثير الجرم. وماذا على وجه الأرض أحق بطول السجن من اللسان. Iza nan zuwa gaba, duk inda kaga iza ta zo ana magana ne ga wato iyaka mustaqbali ba iyaka mali ba. Iza idan dai yawmal qiyamata ranar tashin kiyama kana ya kasance wai ya tabbata. Munadin mai shelanta yunadi yana kira. To wai ma'ana Allah shi ke kira, shi ke shelanta. Yana cewa saya'lamu ahlul jam'i, da sannu mazauwa taro, da sannu mutanen taro zai sano limanil karmu al yau, ga wane ne girma yake gare shi ga wannan yau ɗin nan. Duk mai girma cikin ku 'yan adam zai sano wani, wato ya ka kuma duk ƙasƙantacce zai sano martaba shi. Can duniya kun zo kun ce wani mai girma ne, wani mai girma ne, wani mai girma ne, ku kuka kasa kuka faɗi. Muka zo muka ce a'a, mai girma wato ya ka ga nuna wanda ya zanna mu da mizanin yadda yake tsoron, wato yake tsoron mutum shine iyaka mai girma. Amma ba wanda aka ba kyalkyali na duniya ba ko aka ba shi tasarrufin zahiri na duniya ko zo ku ɗauke shi mai girma. Muka zo muka hita batun abin da Allah ya ce muka yi watsi da shi. To shine Allah tabaraka yake cewa, sai Allah ya ce duk faɗin taron nan na tashin kiyama, aina allazina tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'a. Shin ina waɗannan can duniya waɗanda ya zan wurin kwanta wasu wato ya kayan na nisanta?
Wai ma'ana wato ya ka ba su kwana, sai dai su ta ƙiyamun laili. Wannan ranar tashin ƙiyoma Allah ke wannan iyaka ciki ta. Haƙarƙarinsu suna nisantar da su anil madaji'i, gaban wurin kwantawa. Yad'una rabbahum, suna bauta ma ubangijinsu, bauta ma ubangijinsu da suke tare da haka ba su ganin ibada suna yin ta. Ba su yi mana alfahari da bugun gaba da duk ibada suke da yake suke khaufan, wato iyaka suna tsoro min sukhtihi, wato iyaka da fushi Allah ɗin. To da sukhtihi suke tsoro. Wa ɗama'an, kuma wato suna bauta mai sannan kuma wato iyaka da raja'i da ƙaunar za su samu alherin Allah. Sannan kuma wa adama qabulha, suna tsoron rashin ibada nan duk da suke kan Allah bai karɓi ta ba. Suna tsoron wannan abu. To Allah na cewa haka fa yaqumu nafarun, sai a samu wata ƴar jama'a ƙalilan ƴan kaɗan. Yu'maru wato bihim ilal janna, sai a yi horo da su zuwa ga aljanna. Duk cikin taron ƙiyoma ɗin ne iyaka ƴan jama'a ne kaɗan za a tada su. Da an tada su daga nan shikenan sai a wuce da su ne cikin aljanna. Da irin ranar tashin ƙiyoma waɗanda za su tashi, misali ne za mu kawo, ba su hita daga nan zuwa Gusau ba. Ba 'yan cito ba ne. Mutanen huɗu ne aka ce, tun daga na farko har ya zuwa ƙarshen su. Ka san duk kabari guda inda ya tashi, aƙalli mutum 1000 ya tashi wurin. Wannan duniyar nan za a tashi iyaka ƙiyoma. Sai ‘yan ƙananan ƙirin. Duk wanda bai zama wato alal misali yana kwana sallah ba, to shi ko bai iya tashi. Ko ka je kai munafuci iyaka ba ka tashi. Ko za su tashi iyaka kawai sai su tashi iyaka da yunifom ɗinsu irin na wannan mai. Da su ɗai ake ganin da wannan sifa. Sai Allah ce kawai a wuce da su aljanna. Sai Allah ya ƙara cewa saya'lamu ahlul jam'i, mutanen taron ƙiyoma, kaga ko hisabi bai ba. To da sannu zai sani limanil karam, ga wane ne karamci da girma da daraja da ɗaukaka da komi yake da martaba, yake da martaba a yau. Ga wannan lokaci wane ne wannan iyaka yau za a sani. Sai ce aina rijalun, ina waɗanda ake ce ma maza ga Allah, wanda sun bar ƙarya don Allah, sun bar zargi don Allah, sun bar annamimanci don Allah, sun bar wato ya kame cin amana, yaudara da iyalansu da kowa, sun bari iyaka don Allah. Duk abin nan da suka bari, ba don sun bari don shirka ba, don ga cin mutunci ci musu. Sannan kuma Allah ya ƙara cewa suna da wata sifa. Tijaratun, ya ce saye da sayarwa da fatauci. Yalla kai manomi ne, ko ko a makiyayi ne, ko ko ɗan kasuwa ne, nomanka bai hana ka wato aikata ma abin da Allah ya ce ba. Kiwon da kake bai hana ma aikata abin da Allah ya ce ba. Kasuwancin da kake Allah bai hana ma ba. La tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillah. Kasuwanci ko saye da sayarwa ko ko wato zaman su noma ko zaman su wato tsaron dabbobinsu bai hana su an zikrillah da tsaye da hamsu salawatu daidai. Ga dukkan wato tsare azkarun su azkar, haka Allah zai tambaya. Daga nan yaqumu nafarun qalilun, sai jama'a sashi ‘yan kaɗan. Daga nan iyaka ba su wuce iyaka a Birnin Kebbi ba ko Jega. Za a wuce su. To ga irin yawmal mahshari za ka ce iyaka ɗan taro zuwa yau. Wa yu'maru bihim ila aljanna, sai a horar su zuwa ga aljanna, ko hisabi ba komai, kawai sai a wuce da su aljanna. To sai Allah ya ce al-yawm, wannan yini da kuke ganin mu nan cikin mu, to arfa'u nasabi, ni Allah zan ɗaukaka nau dangane. Wa ala'u nasabakum, kuma zan kwantar da wato iyaka dangane ku in ƙasa da shi, in wulaƙantar da shi. Qultu, ni kaina Allah na ce can duniya, na ce muku inna akramakum, lalle dukkan mafi girman ku kaf, tun daga shugaban ku ya kai har ƙasa, indallahi, gun Allah, atqakum, mahi kiyayewa ku ga dukkan aibi, mahi tsoron Allah. Haka na ce can duniya. Wa abaitun, kuka ce kai Allah, Ka ƙara Allah ga da kuɗi muna Kano, shi ko ba ma ku ga mai mulki da kaza, ga wani iyaka dabbobi kawai barke iyaka cikin dajin nan duk gaba ɗayan da kari a duk wuce na Allah zai ce muna wai wance shi ne wato ya Kano. Ga wani ko shi bai san buhu da yake noma ba, bai san adadin su ba. Allah zo ya ce mana wai shi ga mai girma, wai mu zo mu yadda ga dahir muna gani da idanu. Wa abaytum, kuka ki kuka ce to Allah mu zai gare ka babu ba. Illa an taqulu, sai dai ku ce fulanu fulanu, wani dan wani ya fi kowa kaza, wa fulanu fulanu, wani dan wani ya fi kowa kaza. To rafa'atu nasabakum, can duniya kun ɗan ku ga dangane ku kun ce wani wato aka misali ba wanda kuɗi ne, wani wato aka duk ƙasar nan ba wanda ya dabbobi ne. In ka kurkure ya zo dajin da ya zo dabbobi ka iyaka kai kanka sai ka koma mulki yayi. Ba halin ka zo ka ce kana da dabbobi ciki, sai ka koma iyaka ɗan ƙwadago, ana ɗibiyan ka iyaka albashi duk da ya zo shanu su sai su wuce da naka. Su ba su iya hita, kai ma ba ka iya da su saboda yawan me. In ana magana iyaka misali, yan kalallaki ke samo ga gonar shi abin da ba ka iya noma. Yan kalallaki ba yau mai ana sa wani iyaka mai noma, kadina suna ta abin da su, ai wani shine mai arziki. To shi ne sai Allah ya ƙara ce musu rijalun, waɗansu irin gwarajen mazaizai ne a can duna, junubuhum haƙarƙarinsa ta tajafa anil maraji, tana nisanta ga wurin kwantawa. Duk azkarinsu duk dare wato ya kama su taɓa kwana ba sai sun karance su. Sannan ko su tashi suna yin ƙiyamar laili, amma ƙiyamar laili yadda mai Alfazazi ya ce wancan lokacin sadda ita ƙiyamar laili take da amfani. Kari ba wata zamanin Alfazazi, kaga in ba wani yiwuwa yake gane. To balle mu ga yanzu wato zamanin mu kamar yadda yake ne. Ya Allah na ƙara sheranta ya ce rijalun, waɗansu manyan manyan mazaizai ne ya kai ‘yan mazan jiya. Tijaratun, kasuwanci, la tulhihim, ba ta shigartar da su, ba ta hana su an zikirin Allah ga ibada Allah. Shi ne wai ga zikirin Allah sallah ce ko irin nau'in ibadar da suka karɓa ce da gehen iyaka waliyin. Banda ibadar da ka sa kanka, duk ibadar da ka sa kanka ra'ayinka ya za so mai iyaka kama wannan kayi aikin banza. Hatta irin waccan iyaka ibadar wadda take hitowa iyaka ga Rasul, ita ma tana da izini, balle ka zo ka ce iyaka ka kama iyaka abu haka nan. Wala bai'un, haka nan kuma saye da sayarwa shi ake ce ma bai'u. Jumla nan haɗe suke, ba ta hana su an zikirin Allah. Daga nan Allah fa yu'muru bihim ila janna, sai ce saboda martaba su da makamin su wannan a wuce da su aljanna, ko hisabi iyaka ba mai babu. To kaga wannan iyaka misali wanda yake aka tun zamanin ar-rasul ne, shine sa kake gani me shi ma mai sharhin yana biyar kamar hikaya yake. Wanda yake Allah tabaraka wa ta'ala na cewa su waɗannan mutane idza janna al-layl, idan dare ya duhu, wa hanan nawmu, bacci ya kusanta ko ya yazunta, yanzu nan za ka bacci. Rajulun, wani baligi daga cikin balagaggu ko wani miji cikin wato namiji guda, ama ya miƙe an kira shi bi gaban shi hida ta. To da ya miƙe gaban shi hida ta ya tashi, Allah dan ba su abin da ke cikin zuciyar shi. To ka san su mala'iku, Allah ya wato tun cikin azaliya ta ya hukunta mala'iku kamar muke mu. Saboda Allah da ya ce zai halicci Annabi Adamu ga wannan ƙasa ta duniya ya zan shi an na'ibi ne, duk abin da Allah zai zata ya zata. Kamar sun rena ma Allah hikima suka ce ka aiko Allah ba zaɓi kowa ba. Ɗan adam azami jahili dolo wanda bai sani ba in ba dai ya kawo kashe kashe ba me yake yi. Allah ce a ashe dai ku dai jingina ku jira zuwa suka kushe ɗan adam ba ta hanyar da za su bi. To shi kenan sai Allah ce to ai ni na san abin da ku sani. Kai mala'iki sai bai dibo ba, wato ya ka Allah ya ce ɗan adam da Adamu ɗin da ɗan shi ni na rungumi busa mai rawa mala'ika da sa. To wannan jingina da Allah ya ga ɗan adam gare shi sai ba su dibi wannan martaba.
Ka ga wato ya kame wannan. To ka diba ruhin ɗan adam duk hatta kafir. To nan ne girman wato ya kame ɗan adam yake. Sai in mun je ga girman shi guda wuri biyu duk ba su gani ba. Sai sadda hikimar Allah ta bayyana ya ka gare sai su suka riƙe kai. To amma tun da sun riƙe kai ɗin tun da kuma sun zarge mu ɗin nawa. To ka san in aka ce ka faɗi aibin mutum, in ka faɗi aibi ne kai kuskure, abin da kake so ya kai je ya sata ya kashe wani. Komai lahiya ta yi, don kai ka kuɓuta kai ka hita ka zama mi. To shi ne tabaraka ta'ala ce, sai ya ce mala'iku, kai, kai, unzuru ila fulani, ku diba zuwa ga wani. Ar-Rabbu, Ubangiji, yubahi, yana bugun gaba, al mala'ikatu, mala'iku, bihi, da wannan bawa. Ya ce ku dibi mata gare, kuma ku diba iyaka irin wato iyaka jaganar da yi yini yana kasuwanci. Yini ya ga gona wato iyaka yana ne. Yini ya yi wato iyaka can yana kiwo. Ga kuma iyalai gare shi, amma ku diba ga yanzu da dare ya yi iyaka ya hita batun iyalai, ya hita batun komai kamar bai yini bai na tsaye yana ta wahala. Yanzu ku diba iyaka gane a rula da jini. Allah ke bugun gaba yake alfahari da ɗan adam iyaka akan haka. Yunadihim, Allah na kira sai ce, kaifa ra'aytu abdi, ra'aytum abdi. Shi ina tambaye ku kuka bawana. Bawana ya san ciwon kai ne ko bawana bai san ciwon kai ne ba? Allah yana ƙara faɗa masa, yana cewa ya tajafa an wara'ihi wa an alihi. Ku diba wannan fa bawana ne. Ku diba yana nisanta ga wurin da yake kwantawa. Kuma da iyalai ne yana nisanta su. Ku diba iyaka al misali. To su mala'iku sun zama martabar bin Allah. Don sadda duk ka bi Allah daidai yadda ya umarce ka ko da da'ira ce ta shari'i, to kai ko ka ƙara kusanci ga Allah. Shi ko ƙara kusancin ɗan adam ga Allah, to nan ne martaba shi take. Kamar yadda ka san ɗan adam yana ƙara koma baya, yana ƙara lalacewa da shigaltuwar shi gabarin Allah, da rashin aikata abin da Allah ya yi umarni, da rashin biɗa kusanci ya kawo gare shi. Wa yunadi, Allah yana kira, ya taqarrabu ilayya abdi, bawana yana biɗa kusanci zuwa gare ni. Habtukum anni qad ghafartu lahu, na shaida gare ku lalle ni na gafarta gare shi. Sai kawo shi sigan madi, wato hilafar muqtala. Bai kawo shi sigan mudari ya ce gaba ɗai. Ƙarshe da kuma wato ya kana gafarta. Allah ya ƙara cewa wa sawfa u'tihi ma la ainun ra'at. Da sannu zan ba shi wato iyaka abin da idaniya ba ta taɓa ganin shi duk farkon duniya. So na ce, ka Allah ka ga wato ya kan ce take. Allah ka ga irin yadda America take iyaka kamar wato iyaka mai da Faransa. Ka ce Allah za ka ba shi abin da idanu ba ta taɓa gani ba. Allah ce to ai duk duniyar gabaki ɗaya ko darajar Musa ba ta kai ba.
Allah.
Balle wannan da aka ba waɗansu ‘yan wahala iyaka suna ne. To zan ba wannan bawa na abin da idaniya ba ta taɓa yi. Wala uzun sami'at. Ko kunnuwa ba ta taɓa jin abin da zan ba shi ba da martaba ta yadda iyaka mai daraja ta da muƙami ne. Wala kaɗarin ala bashar. Babu wata ɗan sauwa a kan zuciyar ɗan adam da taɓa ɗan sauwa a ce ga wani nau'in kalar arziki, ga wani nau'in kalar arziki. Wai wanda Allah zai ba wannan ba, zuciyar ba ta yi haka ba. To ku diba irin waɗannan bayu da Allah ke cewa haka zai ba su. Waɗanda suke da'irar ikilasi, da'irar ikilasi wanda Allah ya kayyade da ita ya karɓe ta. Su ke da wannan martaba, su za a ba su wannan ne, wanda za a ba. To ko da'irar ikilasi kake, ka dage ka zan ɗa daga Allah. Don wato ya kai in aka je ranar lahira ka shiga cikin layin masu arziki. Don haka sani shi iyaka Allah ne kamar katawa yake. Katawa tana sanin yaro? To da Allah inda ya ce bari bari. In kuma Allah ya ce aikata aikata.
In Allah ya ce ga yadda za ka yi, ka ce to na dai aikata Allah, amma ni na ga hikima ta ta yi wannan yadda ka ce. Wato sai ka saba ga yadda ya ce, za ka kausan Allah. Wato ya kasu sosai da sosai. Sai sa ake cewa Allahu halimun mai jirkintawa ne ga dukkan aiki na ɓarna ko dukkan aiki na alheri. Jirkintawa yake, abin wallahi bai bari. Ba siffa wato ya kame. Dan adam ne in yana son ya samu wata martaba ga Allah ko matsayi ga Allah, abubuwan da aka yi masu ka ce to Allah da ya ce in haƙuri. To bari in bi hanyar nan da Allah ya ce in bi, to na bi ta, sai ka yi akan. Sai kuma to kana iya haƙuri ka riƙo. Sai Allah ce to huzal afaka lazum shirishin riƙo. Sai ka ce to abin nan da aka yi bani Allah ya ce ya ka lazum shirishin riƙo. To na bi wannan hanya. Ban bi wata hanya ba wadda me in zo in riƙe shi komai ne bai yi ba, amma na riƙe shi, sai ka ce raƙumi. Ka ce ya ka to ya ka na abin nan. Haka haka ya ka za ka yi ta tafiya da me. Ar-rasulu, to shi ne ar-rasulu babban manzo ƙala ya ce, shi annabi shi ke karanta mutane wannan magana. Ya ce ku sani wannan magana ba hadisul qudsi ba ne. Ko cikin hadisul qudsi akwai wanda ya zama to ya kashi kaya ce wato min Allah. Akwai kuma Qur'ani. Faqar in shu'tum afa fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Yace to ku karanta ku tukuji. Ai shi Allah shi faɗi haka. Kuma annabi yana kawai muhallin shahida shin wai ni na faɗin wannan abin ko Allah faɗa. To shi ne ya ce jaza'an. Annabi yana faɗi su waɗannan mutane da Allah ya ma wannan sakamako, ku diba ƙaramin martaba ake. Domin bidaya ana kiran ka ga zuwa, wato bidaya ana kiran ka ga ragaba. In aka ga ka shigo sai a kira ka zuwa ga imtisalul awamir. In an kai ka ga imtisalul awamir sai a kawo ka ƙaramar daraja, ƙaramar martaba shine ikhlasi. Shi kuma wato ikhlasin nan za ka zo ka yi shi malami ya tara da tauhid ka ce duki duki. Sai ka zo ka yi shi arifi yana magana Allah amma ba wanda yi shi shirka. To shi ne Allah ya ce juzu kullum bima amilu, wato aka bi ikhlasin niyyati, da tsarkakan niyya don abin da suka yi aka aikata, muwafaqan wato bi shari'ati, mai dacewa iyaka da shari'a. To juzu jaza'an, an saka masu wato jaza'an, domin wannan masdari ne sai aka share fi'ilin. Lamma aka fu amalahum, sanda Allah ya jinjina su, ya jinjina su, ya jinjina su, sai suka ɓoye ayyukansu kaf ga haruku, kuma suka fuskanci iyaka Allah ga abin da Allah ya biɗa a bishi, sai suka yaka. To shi ne sa Allah su yi ma zai saka musu. Fi jawfin laila, a cikin tsakiyar dare ko cikin dare. To Allah ya ce lalle tun da kun yi mana wannan hudda, ni ma zan muku irin wannan hudda da kuka da aka fallahu jazaa'uhum, sai Allah duk ya ɓoye sakamakon da zai musu, ba wanda ya san irin abin da zai musu. Komin hasashen ka, komin hasashen suka ce wa ina so da aka ce wallahi ya kan mun an ce wata ƙasa tana can, ko nan ba ƙasa sai duniya ba. Wai wannan mutum ina yana ce Najeriya, aka ce kai Najeriya wata ta lalace, can za a samu na Allah haka nan. To Najeriya, Najeriya dai Allah ya ce. To ko an je ranar lahira haka za ka yi, ina wani aka zo sai ina gashi an san ka, an ce Allah ya kauta ƙasa, amma ba a san komai naka ba, saboda martabar da wato ya kada komai. To akramahumu, Allah ya girmamar da su, kamar nan 'yan duniya so kaye da wai wani mutum ya yi wata 'yan burgewa, a zo a yi buki, a zo a ce aka an ɗaga gashi a yado su, wato aka game, wato aka ga idan duniya a ce aka shi ƙasa ta girmama. Kai, ina lillahi. Duk wanda ke cewa zikirin ƙasa iyaka almisali ya kahurta, da mai cewa wa'azin ƙasa duk ya kahurta. Ƙasa ita a gunkinka, kuma komai baka da shi. Don kuma don kaga duniya nan bata buga ma ba, al'ada ce ta Allah ya misali duka ta da goma kan duniya ka bauta musu, ba abin da Allah zai masu yi karo ma asiri na ɗaukaka. Dunnan duniya ba gida ba ne na jaza'i da sakamako. Wai har yanzu wato ya ka so kuma mutu zikirin ƙasa. A ɗa mai mari. Sannan kai ta tafka mai bulala ka ce aka to na baka tafakkuri ka je.
Wato tun da iyaka ita ƙasa Allah ce, to je ka tabbata mata. Masal faɗahum shay'an, Allah kuma ya koma ya ɗauko wani abu ya ba su. Zaka ce shay'an ɗin nan ka san kawo su da kira wani abu na daban daga cikin wato anwa'ul ashiya wanda ba a san shi ba, Allah ya kawo shi ba su, wanda la ta'lamu nafsun ma huwa, to aka jaza'u zai ba ta sano wannan sakamakon aikin nasu, ba ta sano wannan shi a sakamakon bima kanu, ya ce bi sabin ma kanu, saboda dalilin abin da suka zama su mutanen nan ya amaluna ta aka bi ikhlasin niyya, suna aikata shi. Wannan aikata da suke iyaka da ikhlasin niyya, sun tace, sun tace. Wallahi Allah bai son arwasu. Ka ga wani yaro nan gaban nan zaune, ka ga yana da horon sutura. To in aikin ka ya koma haka, Allah bai karɓa ta. Duk wannan sutura inda za a bincika sai an samu ɗan datti datti tas Allah yake so. In da'irar fana'i ce, safiyun Allah ke so. In da'irar ikhlasi ne, tas Allah ke so. Amma ka zo ka ce kayan wannan kalli, Allah bai mu. To Mu'az ibn Jabal, annabi ke wannan hikaya yana kawo ta. Sai Mu'az ibn Jabal kala ce, ya Rasulullah, ya kai manzo Allah, don Allah ina wata tambaya. Annabi yana saurare, yace akabirni bi amalin man amilahu da kal janna. To ya Rasulullah, kamar abin nan na da wuya, amma ni na tambaye ka annabi, ba na labari da aiki guda wanda duk wanda ya yi wannan aiki sai ya shiga aljanna. Faɗa min shi annabi. Ko ya ce wa annabi, aw akabirni bi amalin yadkhulu aljanna, ba ni labari da aiki, wannan aikin wanda shi zai shigar da ni aljanna. Annabi faɗa min shi. Annabi ya ce to za ka ji yadda ake tambaya ga wani, zai baka wato ya ka amsa da kalmar ijazi wanda za ka je wato ya ka almisali, ka je wato ya ka kai ta nan naɗa bayanin shi har ka ƙara shekarunka ya ka baka ya huɗa abin da ke ciki. Sai annabi ya ce min, laqad sa'alta an azimin, kai wai an amurin azimin, amma Ma'azu ka yi tambaya, ka taɓi tambayi matsala wai babban al'amari, a faɗa ma kalima ko a faɗa ma aiki wanda duk yi aikata wani aiki zai shiga aljanna, ko a lallai wato ya wanda kai in ka aikata zaka shiga aljanna. Ya Mu'azu, wa innahu, lallai wannan abu da yasiru, yace wallahi mai sauƙi ne alaman yassarahu Allahu alaihi, akan wannan da Allah ya sauƙi wannan abu gare shi fakat, wato shi kadai. Ta'budullah, ka bauta ma Allah, la tashrik bihi shay'an, kaka tara ta komai da Allah. To wannan shine aikin da zai kai ka aljanna. To yanzu kai ka zo ka ce iyaka za ka gane shirka, to wallahi komai abin ka zamanin annabi in ba ka bi shi sawu da ƙawa ba har fatahi ya saukan ma, ko iyaka an misali kana kowane zamani har abin ya saukan ma, to wallahi sai ka bi Hamidu sirri gane shirka kawai. Muddin a ce baka bi wato mai lokaci ba ka gane shirka. To gane iyaka wato shirka ita kanta wuce iyaka ne, wani jan aiki ne. To aban annabi ya ce ka bauta ma Allah amma kakka yi shirka komai da shi. To shine aikin da zaka shiga aljanna. Wannan shine aikin da zai kai ka aljanna. Shi ne sa duk inda gaskiya take ya ka misali sai ta za ana kyamata ana gudu. Duk mutane suna saman hawa, duk mutane nafsuwa suke bi, duk mutane duk ƙarya to yaka suke bi. Shi kuma wato ya kama lokaci duk gaba ɗaya in ba Allah ba ba wanda yake bi. Saboda haka ya kakkaɓe wato ya ka komi, bai ba kun wanda ya sai ce zai sa shi wato bin wani abu in ba Allah ba. To in kuka bin shi, shi ko yana fama ya tace ku, ya tace ku, ya kai ku ga imani mai ƙarfi wanda Allah mai. To za a ce aka wani aka so da kaza, wani ya zo da kaza, wani dole sai kaga ana ta gudu. Babban abu ne fa wata ƙimus sala, ka tsayar da sallah amma wato fi auqatiha, sannan wa arkaniha wa wajibatiha wa maqrulatiha wa masnunatiha.
Wa mustahabbatiha, duk sai ka tsaye da wannan iyaka sallah. Wa buƙata da dukkan lokacin su iyaka musu salawat. Yau na mai. Wa tasumu Ramadana, sannan ka azumci Ramadan, wato iyaka kama umirta. Yadda aka hore ka haka za ka azumci iyaka Ramadan. Ba wai irin yadda kake mi kake yi adatan ba. Ko da ka tashi gidan ku ana azumi, ba a faɗa ma ko ba a faɗa ma shirin ga yadda zaka ga kai ba ka tashi ka kama. La khaira fi amal al'ada. Wa takhruju zaka, ka fidda zakka, noma ne Allah ya baka ka hidda. Duk wanda yake yin noma na sai da zakkar shi, wallahi gara ma bari. Ko lada bai da ita saboda sabon Allah ne. Ga yadda Allah ya ce ai kai ko ka zo ka biyo san raina ka ya ka to ka sani sabon Allah kai ko a ran lahira sai ka biya zakkan nan. In kuɗi ne wato ya kare misali kai da mazaka. Kuɗin nan wato da za ka ba da, ka ba da su yadda Allah ya ce. In baka ba da su inda Allah ya ce ba, muhallin da Allah ya ce ka ba da su, ka ba da su. Kuma yadda Allah ya ce ka ba da su. In baka ba da su yadda Allah ya ce ba, wallahi baka yi zakka ba. Kuma tabbas za ka ga haka, ba uban da zai tsaya ma lahira. Domin kai ne mai sabon Allah, ma sabon Allah. Kuma fa sani, duk wanda ya hidda zakka ya ba mace, ya yi aikin banza. An ji wannan ko? Duk wanda ya hidda zakka ya ba wato ƙaramin yaro, ya yi aikin banza. Amma in ubanka ya girma, al'adar ƙasa ta gudanar da kai, kana da abin da za ka yi zakka, wai sai ya ɗauko zakka ya baka. Ubanka. To in ba shi ke da ci da kai ba, sai a ce ya yi karahiya. Domin tun da ka balaga, shari'a ta ɗebe duk ɗawainiyar wato gare shi. Ciyarwar da yake ma ko dai yana da ɗan lada ne, ko al'ada ta gudanar muku take haka. To al'adatu kan nassi, al'ada tankan nassi take, in babu zunubi babu komai, al'ada wannan sai ta zanta kan nassi ba ta tuba. Mutum bai hidda zakka ya ba mata ta, ko ya fidda zakka ya ba iyaka me, ya ba iyaka misali, ko ita ta hidda zakka ta ba mijinta. Amma ɗa in ya fidda zakka yana ba uba ne, in ba shi ke ci da uban ba. Uban shi ga ƙarfi yana iya biɗin makan shi, ko yana da shi amma arzikin nashi bai wuce cin zakka ba. Domin wannan lokacin shari'a ba ta ɗauko wahalar uba ba ta samu maɗan. Saboda haka in ya fidda zakka yana ba uba ne. Kamar yadda uban in ya fidda zakka yana ba ɗa ne, in ɗan yana da siffar da zai ci. Amma dai ya balaga ya hidda shi gandu. Banda inda yana gandu. Ana lura da waɗannan ko? Yana wato ya kada duka sai a kiyaye. In ka hidda dabbobi wato ya kada misali da wata 'yar zakka haka ce mai jin zawo. Wai ya je ya hidda to ya kada zakka ya je ya saida. Sai za ko kuɗi 'yan kuɗi haka ya kaya baka sai ka ce aka zai ci uban shi ran lahira. Baka yi yadda Allah ya ce ya ka kai ba. Duk wanda bai yadda Allah ya ce ba ya ka, wallahi ya yi ma aikin banza. Ka fidda wato ya kawo dabbobin nan ka bayar da su inda Allah ya ce, kakka kurkura ka shiga gaba ka ce wai ka sai da su ka zo ka kama ya kawo wato ɗan ɗauko su ɗan kuɗi wato ya ka kana ne kana muna huce. To haka iyaka manomin da yana sai da zakka yana ba iyaka mutane abu haka. Kuma zakkan nan a faroro aka ce kuma ka yi aiki musabi, bayan ka hidda zakka a baka ladan zakka, kuma sai an baka ladan musabi. Kakka kurkura ku wuce da zakkan nan na ƙasar ku. Wanda yake zo ma raraka ba dole ba ne ka bashi komai, in ya baka ɗan gishiri ka aji, in zai koma ka bashi gishiri ne, ko ya ka saida ka bashi gishiri. Amma waɗannan talakawan da suka zama maƙotanka da ƙasar ku da kuma da tumi, hana musu zakka ka ga yadda za ku kwashe lahira. To shine kaga a lura da wannan, shine wa takhruju zakka, ka hidda zakka, wata hujjar baita, ka hajjanci ɗaki. Kakka zo ka ce wai baka da abin zuwa iyaka wato me. Yana hallanta ka fidda dukiyarka kaf ka biya aikin haji ka dawo maciyaci. Da ka zo ga duniya sai ka faɗa mana ka ce ga arzikin da ka zo shi. In kana da gida ka sai da shi ya kaka abin nan ka je aikin Makka.
Waccan farilla ce kuma lallai Allah ya baka abin zuwa ta baka je ba za ku haɗu da Allah. In gona gare ka ya ka sai da gonan nan ka je Maka. Bi son rai ka bi son wato ya ka zuciya ka ga yadda za ku kwashe aka ga Allah. To wannan annabi ke lissafawa kenan wai in wancan da ke da waccan martaba. Annabi ce ala adullaka ala ra'sil am, kana son in shiryatar da kai ka koma ga asalin al'amari ko wani iri, wa imaduhu da ginshiƙe ne wanda baka kaiwa ƙasa, wazar wata sanamihi da to ya ka tsoho tozo ne. Rutu ni kawai muna hira da annabi, annabi ke faɗa mana haka. Ina ce bale ya rasulullahi, na ce ƙwarai kuma za ana faɗa mana iyaka haka nake so. Ni dai in samu duk haƙƙin da ke tsakanina na ga Allah yanzu na sauke shi. Ƙara annabi ya ce rasul amri al-imanu billah. Asalin wato ya kame wato jari, asalin al'amari to ya ka gaskata da Allah. Da ka gaskanta Allah, ka yi imani da Allah, ya ce kai ko ka ƙetare sirati. An gane misali ko? Na kawai gani. Wa imaduhu as-salah. To ginshikin wannan al'amari wanda al'amarinka har abada ba zai ka ƙasa ba. Wannan wata sanamihi da kuma tsororuwa wato ya kame sana to al-jihadu. Jihadin nan iyaka akwai na suriya, akwai wato iyaka mai na ma'anawiya. To jihadu nafsi. Sai ka yaƙi nafsun ka duk abin da ake cewa na aibi na nafsu baka da shi. Ka diba irin wato shira abin da take tacewa kaza haramun ne, kaza haramun ne, kaza kaza duk kaf sai ka abin nan. Ya ƙara cewa ya Ma'azu, ana adullaka ala milaka zalika kulli. Shi in shiryatar da kai akan wato mallakar wannan dukkan sa in kayi guda duk ka mallake kaf duk waɗannan gaba ɗaya. Kuluta na ce bale manzo Allah ina so mana. Ya Rasulullah. Fa akaza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi lisani, annabi ya hidda harshe shi ya haka zargi Ma'azu. Ya ce wala kakkai zargi kowa ga duna. Kakkai anamimancin kowa, kakkai gigira kowa, ya kama wa'azi. Ya ce to gashi. Kulutu sai na ce bale ya Rasu, na ce kai manzo Allah haka lamarin yake. Da na tambaye shi haka ko na ko Kurutu yanzu manzon Allah saboda Allah na tambaya wa inna la mu'akazuna bima natakallamu bi. Yanzu ashe mu abin riko ne da duk irin abin da muke magana da shi. Qala annabi ce asha kai ka wasu kalaka ummuka ya Ma'azu, kai ka uwarka ta yi bakin cikin haihuwarka ya kai Ma'azu. Wa hal yakubbun nasu fin nari? Ai ba kamar wannan iyaka wato istifhami ne a munafi. Ai ba mai kihar da mutane a cikin wuta illa ala wujuhim, ya kihar da su akan huskokinsu duk kowane ne, komin girman shi komin martaba shi, fuska ta ke cikin wuta illa hasa'id alsinatum, sai girbe girbe wato ya ka harsunsu. In an zauna sai zagin shugabannin ƙasa, sai zagin gwamnoni, sai zagin ku ya ku ya ku ya ka waɗannan abu sai ya kawo su kyautar da ku ga cikin ƙasa. Ai ba abin da ke kyautar da ana iyaka sai wannan abu. Umaru da hala ala Ali ala Abubakar. Umaru ya shiga akan Abubakar, kai za Abubakar yana sai ga Abubakar. Ya ardu ya laraba khadduhu, sai Abubakar ya fa hancin shi na ta yamina wa shi ba ne tashi kuma ta kan shi ta. Umar ce kaza za Abubakar lafiya kai kawo in da ba wani abu ya same ka ba. A kare da lisanuhu Abubakar ya yi haka ya hitar da harshe ne jawo ya ce ɗaya ne in yanke ɗan kaza kaza ƙyale da mushi kaza. Wasa da rubuhu ya koma yana bugun harshe ya haka. Umar na kai Abubakar, Abubakar lahiya kau kake? Faƙala Umaru, sai Umaru ce mahalar dakata, jinkirta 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 ka ji ni. Abubakar ya tsaya. Ya Ababakar gafara Allahu laka, ya kai Abubakar Allah shi ma gafara. Ƙala ce haza aure da ni almuwarida. Kai Umaru, Wannan kaga shi tuzgar da ni ga mutuzga. Shi ya gangara ni wato ya kama gangara. Haza kaga dan wannan yuridu an yadkhula nar, yana nufin shigar da ni wuta. To kai Umaru, sai ka zo kai shi manzo Allah, ka zo ka faɗa kaga wani abu da na shi Abubakar na yi. Shi ko Abubakar ya ka duk shi ne ya ka da musulmi kan halara duk abin da ya aka mi. To Umar yana nufin aka annabi ya tsawaci Abubakar aka gada ya zo ya haddasa irin wannan aiki. Rajulun, sai wani mutum sa'alar Rasul sallallahu alaihi wasallam ya ce, wai kai manzo Allah ya kai yanzu wannan aiki da Abubakar yake, shin wai inna la mu'akazuna bima natakallamu bi? Yanzu kai annabi lalle mu ashe abin riko ne ga duk abin da muke maganganu da shi. Annabi ya ce ashiya sakilanka ummuka, kai ka wannan mutum ya ka ka ta baki cikin ka. Wa hal yakubu nasa? Annabi ya ce yanzu ba mai ki huɗu mutane sai ka ba fasarta shi da nafi, ba mai ki huɗu mutane fin nara ci wuta ala wujuhu, kuma ga huskar su ake huɗu su da illa hasa'id alsinatum, sai girbe girben kawunan su harsunan girbin harshen su shi ke shigar da su wuta. Kai yanzu ya ka a ce Allah misali ka tsaya nan duniya baka samu hannun mai ƙarfi ba, lahira wadda ba ko azara na rangwame babu shi, ka zo ka ce aka wai kai ka tashi aka ka sukuta lahira. To shi ne kaji aka sai shi Allah yana cewa juzu jaza'an, an saka masa sakamako bai su bin waƙa mi amalu, saboda dalilin abin da suka zama wato yaka suna aikatawa min ikilasin niyya. Shi ne wato yaka na wato ikilasin niyya, komai shi sun tace sun tace kawai wato yaka suna yin wani abu, shi ake ce amalul lillah. To kafin ka kai ga martabar ka kai amalullahi, balle ka kai billahi ko ka kai fillahi, to wannan iyaka jidalin ya isa. Yanzu afaman kana mu'minan, yanzu duk wanda ya zama mai gazgantawa ne iyaka billahi, sannan wato mu'minan bi billah, mai gazganta ne iyaka bi Allah fakat kawai. Duk abin da zaka bi ɗanin duniya wallahi in ba Allah kake ba cikin hasara kake. Allah kadai zaka bi. Kace to ai addini da nake da kaza kaza, to ba da addini kake da Allah ba. Allah kana sani ne baka kusance shi ba. Ai wannan dubi da hanyoyi ne. Sannan hanyoyin waɗansu sun sauƙaƙa hanyoyin waɗansu kuma wato hanya ba'idiya suke bi. To yanzu wanda ya zan mu'minan bi ɗalibin lahi, wanda ya zan mai gaskanta ko wato bi ɗalibin lahi, ko wanda ya zan mu'minan wato ya ka bi rusulillahi, mu'minan mai gaskanta ne bi auliya, mu'minan wato ya ka bi salihin, wa mu'minan bi ibadillah, wanda sun mai da rayuwarsu duk kaf ɗinta. Shin wannan kaman kana yana kamar wannan da kana fasikan ya zai wato ya ka mai hicce mada'a ne an ɗalibin ya hicce mada'a ba ruwan shi da bida Allah gaba ɗaya. Wannan in ka kama warware shi ba ka iya warware shi ya ka ya zan ijazi. To haza wannan nazara fi jidala baina Ali ibn Abi Talib wa Abbas ibn Abdul Muttalib. Abbas shi ne wato ya kawo baban manzo Allah, domin kanan Abbas ya haihi manzo Allah. Sai na Aliyu ko da ya zo shi sai na Aliyu miƙe ya ce baba ka gudu ka ba muri. Kuma shi Abbas ɗin wato ya kawo misali da manzon Allah da sai da Aliyu duk ɗaya shi ne, tunda kannan shi ne suka yi. Ya ce ka Aliyu ni kake faɗa ma wannan magana? Ce an faɗa ma. Yaushe Abbas ka ɗaure gindi ka yi kaza ka kaza don kana da martaba iyaka nan maka martaba da kake nan iyaka maka take ne ta lahira. Ta wata Aliyu wai kake ne? To ga Aliyu ya shi ƙarfi ga mazantaka ga dole ya ka taka wurki yana ganin nan bai buge shi. Ya ce wai kai Aliyu me kake da mu ne? Muna alherai, muna iyaka isa ne, muna kaza muna kaza. Ce kada da wannan baki baba in ka ƙi mari ka muna alheri iyaka kuka yi. Kaga Abbas wato ya ka sun fasan Allah. Sai ce aka bari ne in cika wannan ukuwa wajen lafi ko shi aka Allah ya bayyana da mai gaskiya wai shi da mai ana haka. Sai Allah ya goyi bayan sai da nadu shi ne sai war Abbas ibn Abdul Muttalib qabla islamihi. Aliyun Aliyu ayyarahu ya gorantar da shi ya aibatar da shi bi kaunihi ma a da'ir rasul.
Kasancewa to iyaka shi yana cikin maƙiyin Annabi, iyaka ga shi kuma shi ne ƙanin uba ne sallallahu alaihi wasallam. Wa yu'zun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kuma cewa shi Abbas ɗin yana cuta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai ce, antum tadhkuruna masawina ka Ali, ku kuna ambatan miyagun aikinmu da sherukanmu iyaka gaba ɗaya, amma wala tadhkuruna mahasinana. Kai ka duk abin da muka yi na alheri na mahasanan mu ba ku haɗi, sai dai iyaka to don kun zo kun rena mana kuma kaza kaza. Ala Aliyu sai ce, wa hal indakum hasana? Yanzu kai gani kake akwai wato iyaka wata hasana gare ku? To wallahi gyara hasana kawai ba ku da ita. Muna kaza, muna kaza, kai rushe mana baki. Na hoya ka rigima ta me? Abba zai ga wato yan misali an aka kai ga haɗa jiki to fa ba nasara ga, amma shi da ya ga tutu ne na iya mai sai da na ado, ai sai da na ado dubu. Sai ya ce, ma indakum mahasin abadan. Ya ce wallahi ba ku da mahasina ha abada har duniya ta tashi. Allah ta'ala, sai Allah daga nan ya aiko daga wannan aya, fa man kana mu'minan, dan wanda ya zan wato mu'minan billahi wa mu'minan bi rasulillahi wa mu'minan bima ja'a bihi wa mu'minan bima amara bihi wa mu'minan wato ya ka bima wato da'a ilaihi wa mu'minan wato ya ka bi dalabi, wanda ya zan wato ya ka haka inji ya ka Allah yake wannan aya ta soko. Misal Ali ibn Abi Talib, irin yadda Sayyidina Ali ibn Abi Talib yake, kamar kana fasikan. Shin yanzu ku kun ga wato yana tanka wannan fasikan kharijan an da'ati, mai hicewa ga don mana da'a, duk abin da nake so ya ka ya kakkaɓe ya wuce. To irin wannan jahilcin ne na me wato na wannan baban shi Abba zai wai sai nafsu ta ƙirga ma wannan abu shine mai kyau. Kai ko sai ka zo kai ka ce kai bin Allah kake, sai dan ita yi kakkai yi haka kaji kana tare da Allah. To duk wanda ya hidda kuɗi ya ba macen aure ko ƙaramin yaro ko ya je kwashi kuɗi ya kai mai nesa, duk ga mabukata na kusa da gidan shi. To irin wannan ne sai shi ɗan ce kuyi mana, ya ba wanda ba a ba zaka, ko in ya hidda dabbobi wato ya kai saida ya zo yan kuɗi ya kai tsiri tsiri ya kai na ba sai ka ce na jin zawo sai yi ta yi haka, yi yadda kake so ba a hana ka ba. To shine abu anillah sai hidda ya kawo wato ne wato ya ka zakka makin ya ba mutum guda buhu, sai ka ya ce ya ka ku biyar ko ku 10. To yi ta yi wato ya ka misali za ka haɗu wato ya ka da Allah. Kai ko arzikin ka kwashe ka bashi, kai gani kake ya ka yana azantuwa, ba sai in Allah ya azanta shi ba. Anan ko wahal na kuma ko
لا يستوون.
La yastawun, waɗannan ba su kunnen doki da wannan wanda ya zama wato ya kai shi mai gaskata ne ya ka billahi wato ya ka wa sadiqun bi billah, sannan kuma dai wato wa bi awamirihi ga duk komai shi ko wato ya kawo mun aba da wanda ya ƙin abin da Allah ya ce sai kuma ga san shi, to wallahi ya ka ba su daidai. Kaga nan aya ana magana ne ga wajen da musulmai ake magana. Wa ana la yastawuna to ya ka to wato ya ka da man talaba Allah wato wa gairu man talaba ne ko?
نعم. أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون.
Amma allazina amanu, amma waɗannan amanu bi dalabillah, wanda suka gazganta bi wujubi dalabillah da wajabcin bi da Allah. Shin an baka sa Allah nan ba ina zaka bi shi? To waɗannan da suka gazganta lalle wajibi ne kuma da wajabcin wato ya ka abi ne wato ya ka abi Allah. Wa amilu salihati, bayan sun gazganta da wajabcin wato abi da Allah, ko amanu billahi wa bi rasulihi wa bima amara wa bima wato ya kana wa bima da'a ilaihi, da duk wa bima zajjar wato ya kana da abin da ya tsawata ya ka ga abin da duk sun gazgata. Wa amilu salihat, suka yi aiki ayyuka kyawawa bi iqbali alallah. Menene aikin salihai?
Sun yi umarni wato iyaka da fuskanta Allah, a fuskanci Allah faƙat duna gairihi, banda wato iyaka wani ne shirme. Wal i'rad amma siwallah, suka ce a bujire, a yi watsi, a bar duk abin da ba Allah ba, iyaka a bar shi. Shi a gaskiya, shi an magana guda, kuma wanda duk ya ƙiya ga shi ga hanya. To jannatun, aljannoni ta alma'awa, ta makoma, falahumu ya tabbata musu. Nuzulan, halin kashe wannan wato aljannonin duk gara ce. Ba a kai ga inda Allah zai musu sakamako ba. Kwacca da ce wanda in kai baki wanda za ka ɗan musu ‘yan tanadi su zo su ci abinci. To shi ne waɗannan lil muqarrabina, ga abin kusanta iyaka zuwa ga Allah. Ko da aka ce muqarrabina zaka ce ka to ashe iyaka wannan sai baba ta gani. A'a, wal abrar, hamma da abrar, wal mukhlisina wato li a'malihim, da kuma wato iyaka wato masu ikhlasi. Duk martabar da za a fara kai ka, sai in ka zama wato mai ikhlasi za ka ɗauko gun Allah. Sannan sai ka kai martaba abrar, sannan haka kai wato martaba iyaka mai wato muqarrabin. Wa amma dunahum, amma wanda bai kai su ba, wanda ba su kai wato dara amalullahi ba, ko amalun billahi, ko amalun fillahi, su ne muqarrab. To waɗanda suka kai wato can su ne manziluhum fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Wanda kawai iyaka bai kai ba, wato iyaka manziluhum fin nari. To shi ne ya fasarta ma nuzulan ɗin nan, shi ya ce huwa ma yu'addu lil daifi, shi ne abin da ya zan ana tanadin shi dun baƙo. To bisa ma kanu, wai bisa saboda dalilin ma kanu, abin da suka zan yi amalu na huwa suna aikata shi. Menene suke aikata shi? Ne iyaka ɗalibihum billah. Biɗarsu wato iyaka ga Allah, ala kullu halin Allah suke biɗa. Ba wai suna biɗa Allah ba, wato wai ba kusanci ga Allah suke biɗa ba, ba kuma wato iyaka me salihai suke biɗa ba. To amma allazina fasaku, amma wannan da suka zan sun hicce ma da'a bil kufr wal inkar, da kafirci koko da inkaranci aka to suka bi suka zo sun hicce ma iyaka da'a Allah, wat takzibi, sannan kuma da ƙaryatawa. To fa ma'awahum, waɗannan makomarsu annaru, wato wuta faƙat. To sai a lura da kyau, in ma sai mutum ya diba ga cewa wani nau'i yake wanda zai abu. Kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha. In suna cikin wutan nan, sai sun kai wajen shekara 70,000, sai Allah jefa musu kishi cikin zuciyarsu, kishin ya yi wutar zafi. Sai su biɗi hitowa, in sun biɗi hitowa ɗin, to nan ne aka ce ana hitowa cikin wuta. Sai za su, in suka biɗo hitowa, mala'iki na nan da gwami. Da yawo haka da kai, in mala'iki guda tashi mai gwami guda iyaka, in ya buga tsalle sai ya kai shekara 70 inda zai faɗa. Sama kuma duk cikin wutar ne iyaka sai ya kai tsakanin mil 70. Shekara 70 wa. Haka so iyaka shekara 70 aka ce a ɗebe shekarun shekara 70 ga shekarun yanzu. A ƙaƙa gari. Gari ba a ce iyaka tun wancan lokaci. Amma nan take zai buga tsalle. Kuma yana jira shi mala'iki, wato iyaka na jira shi. Ga idanu wato aka jajir. Ga haƙori wato har sun kashe ƙasa. Wanda duk zai hito ya tashi aka falle shi mai gumi guda iyaka in buga tsalle guda. Shi ne yadda yake magana. Wakila an ce lahum gare su, zuqu azaban nar, ku ɗanɗani azabar wuta. Manzannin Allah da suka zo muku da waliyan Allah, wani irin kira ne ba su yi muku, wani irin jin kai ne da tausayi da komai suka yi muku, sun kwanta sun bi, kuna cewa ƴan sheri ne, kun ba su da niyyar sheri, sai dai rahama gare ku. Wani irin shaidanci ba ku yi ba. To mu an maganin ku tun da Allah ya haɗa mu da ku. Kuma zaman ta fa kenan, ba radda za a ce ta me. Saboda haka ya kamata a kama gaskiya, a kama mai gaskiya, a kama Allah. A bar wato ya kame wasa mutum ya baja da baya. Allazi kuntum bihi, wannan da kuka zo da shi ne wato ya ka tukazzibuna wato ya kala kuna ƙaryata Allah. Wani Allah, wani Allah. Mu ma akwai wani Allah da aka sani in ban da wani? Akwai wani Allah wanda muka sani ya kama da wani? Wai annabi kaza, wai wani annabi kaza.
Wai wato wai shi wato Hamidu, wai Hamidu sun to wai ba shi daga ƙarya ba haka kuke faɗi ba. To wala naziqannahu, Allah ce ƙyale su tukun. Mu da ma azaba ta zo ba.
صدق الله العظيم.